Step ne mutum zai sa male. Idan male, a to ni female ne ma zan yi amfani da shi, bari in sa female, sorry. Idan na sa female a nan, is it married? To mu sa married. Mun gwada wani kuma abun nan ɗin, date of birth fa. Shi ma date of birth ɗin bara mu ga me ya fi dacewa da mai amfani da shi. Inda ya fi dacewa shine in ɗauki, saboda ina so ne kowa ya fahimta, yauwa, bara in ɗauki wannan kawai anyhow anyhow ma. Ya zamanto dai mun sa dai wani abu. Yauwa, ka san wani sai nayi wani political abun nan, an ce Senator Suleiman Hunkuyi, Senator Suleiman Hunkuyi, Suleiman Hunkuyi, Hunkuyi, yauwa, shi muka sani. Yauwa, sai next kuma sai mu zo mu sa continue. Muka sa continue, gashi nan sun ce mu sa NIN number. To ga NIN number, zan yi amfani da wani NIN number. Zan yi amfani da shi saboda mu wuce wannan step ɗin. Ehen, muna da 2921, sai kuma 11, sai 4. Yauwa, gashi nan mun sa NIN number. Yauwa, sai muyi haka, sa continue. In muka je continue, saboda wannan na sa NIN number ne na wani. Na sa NIN number ɗin wani ne, alasa unable to verify date of birth. Date of birth ɗin bai yi matching ba, kun gani ko? Dole sai mutum ya sa genuine. Saboda wannan application ɗin yana direct contact da CBN ɗinmu na ƙasa, yana direct contact da hukumar yin katin zaɓe, da hukumar yin voters card, da hukumar international passport. Abu ne ba na wasa ba gaskiya. Dole sai mutum ya taka tsantsan saboda sunan da na yi amfani da shi da date of birth ɗin da na yi amfani da shi bai yi linking da NIN ɗin ba. Kun ga ma ya nuna min cewa ba zai tafi ba. To a nan wajen abin da za ku yi, dole sai ka yi amfani da sunan da kake amfani da shi a bankin ka. Dole sai ya yi tallying da abin da yake a NIN ɗinka, sannan kuma sai ya yi tallying da abin da ka yi register da shi. Shine za ka samu damar da za ka yi wannan aikin cikin sauƙi. Idan ka samu kuskure a saɓanin yin haka.